Ka so, amma kullum mugunyan addu'a talakawa in suka wuce ba su isa su gaida ka ka karɓa ba. In ka zamna kai ka gansu, ba su isa ka gaida su ba. Ba ka gaida kowa sai mota, ba ka gaida kowa sai kujerar buro. Mutane ba su da kima a idanunku, ba ku ganin darajar su saboda kun mallaki dukiya. Yau mai kuɗi, na rance da girman Allah, baka da masoyi kamar talaka. Idan ka yi gardama a yau ka mutu, kaga in akwai mutumin da zai dukawa mai kuɗi yana yi maka rami, talaka ne ke maka rami. Bai damu ba ƙasa ta ɓata mai kaya. Duk masu kuɗin da suka taimaka makabarta gehe suke komawa, sun sa kayan daraja da ba su yarda ƙura su taɓa kayansu ba. Soyayya da kai da su ta ƙare. In kana son ka tabbatar da matalaka shine masoyinka, ka bari da ka mutu ka gani motar da aka sa gawarka, in akwai mai kuɗin da zai hau inda kake. Kowa yana cikin mota ta cikin sanyi, kai kana cikin zahi da tabarma. Talakawa ƴan uwa su suka kewaye ka a wannan lokaci. Wattaqu shuha fa inna shuha ahlaka man kana qablakum, hamaha ahlaka man kana qablakum, hamalahum ala an safaku dima'ahum wastahallu maharimahum, wa fi riwayatin ila an qata'u arhamahum faqata'uha. Zumunci, talauci, rishin taimako ya sa zumunci ya yanki. Talaka na son ya je gidan mai kuɗi, amma yana tsoron karkace saboda kuɗin kai su.